Wata illa ta uku, rashin haɗin kan gwamnatocin su kansu. Yanzu duk da bala'in nan da yake faruwa tsakanin Zamfara, Sokoto, Kebbi, kan ma ka sako su Katsina, su ukun nan ai da jiha ɗaya ce. Kuma kome nasu ɗaya ne. Amma har zuwa yau, in dai ba jiya ko shekaran jiya aka fara ba, ba wani abu da jihohin nan uku suke haɗuwa suna yi tare don su maganta wannan illa.
To malam, a matsayinka na ɗaya daga cikin dattijan da suka fito daga yankin arewacin Najeriya, yau wane kallo kake wa wannan yanki na arewa, la'akari da yau in ka cire Kano, ka cire Gombe, ka cire Jigawa, watakila kusan kowace jiha da wuya ka ji an yi mako ba a kashe mutane ko an sace ko an yi tashin hankali ba? Wane kallo kake wa wannan yanki da?
To gaskiya akwai tashin hankali ƙwarai da gaske. Amma kullum ina cewa in aka bi ta ɓarawo, a bi ta mabi sawu. Yes, federal government ita ce da security, ita ce da wato a dokanci take da jami'an tsaro masu makamai, soja, 'yan sanda, DSS, civil defense da sauransu. Amma shi harkar tsaro, masanan tsaron za su tabbatar maka cewa kashi 80 zuwa 90 ya dogara da labarin da ake samu daga wurin al'umma. Misali, ba wai yaban kanmu ba, in ka ɗauki a Kano da muka haifar da tsarin tsaro na Hizba, ba mu kira shi ma tsarin tsaro ba, a'a, mun kafa Hizba, mun ba su, mun yi doka, mun ba su iko, mun ba da kuɗin aiki, mun saya musu kayan aiki. Kowa ya sani Hizbar Kano ko sanda ba sa ɗauka, bare wani makami da sunan bindiga, bare kai zancen a motar igwawaye. Amma yau inda za ka je Kano, ka je ƙauyen ƙauye, sai ka tarar cewa sun fi yadda su je ofishin Hizba a maganta musu matsalolinsu fiye da ma su je ofishin 'yan sanda. Wato harkar ba wai a makamai take ba. Kowa yana kallon federal government ce da makamai da waye. Kafin ni a tunanina, kafin kai zargin federal government, su jihohin wace rawa suke takawa? Domin shugabanci shine ka nuna mutane hanya. Da muka tashi zaɓen 'yan Hizban nan, ba kawai 'yan jagaliyar siyasa muka ɗebo ko a birni muka ɗebo yara da tunanin yara ne 'yan zaune garin banza a ce su ne jama'a. Kowace mazaɓa a Kano, muna da mazaɓu 484. Sai muka kafa kwamitin dattawa, aƙalla mutum 10 zuwa 12 a wannan ƙauyen. Liman na ciki, dagaci na ciki, hakimi na ciki, alƙalin gari na ciki, in ma akwai wani fasto, shugaban kiristoci, duk muka ce ku zaɓo mana matasa, mutane nagari guda 20. Su za mu ɗora nauyin kula da al'amarin wannan mazaɓa. Su suka zaɓo da illa mun ba su wato ƙa'ida. Ga irin mutanen da ake so, ga irin tarbiyyar da ake so, ku ku je ku zaɓo su. Duk su suka zaɓo 'yan Hizban, kuma a can za su yi aikin. Kuma muka nuna wa ƙananan hukumomi, tunda muna ba su kuɗinsu gaba ɗaya, su suka dinga ɗaukar nauyinsu, muka sa allowances da suke biyan su duk wata. Wallahi wato sai aka wayi gari matasa da magidanta ma masu sana'a sun zo sun kawo kansu sun karɓi aikin. Sai ka ga mutum yana da sana'arsa, an sa shi a schedule ɗin zai dinga patrol na dare. Sun yadda su yi. Sai aka wayi gari information da ake samu daga wayannan ƙauyukan, duk wanda ya zo wani baƙo ko ɗan gari mai tada fitina, sai an maganta shi. Sannan muka kafa zaurukan sulhu. Zaurika muka yi na dattawa a kowace mazaɓa. Sarkin Kano, saboda wato sha'awar abin da ya gani, ya ce shi zai zagaya ya ƙaddamar da kwamitocin nan. Zai wajen wata uku huɗu yana zagayawa, shi yake ba su takarda.
Ka kalli mutumin da yake a ƙauye, sarki ya je ya ba shi takarda, kai ne chairman na kwamiti, kai ne memba na kwamiti, ko ba ko taro, za su tsaya su yi aikin.
Sosai kuwa.
To ai za su dinga ba da labari kan ma yanzu. Amma tsarin da ake bi yanzu, idan an kai attack wani ƙauye ko an ga motsin masu attack, kafin a ce an yi waya headquarter state ko headquarter local government, a turo 'yan sanda ko a turo sojoji su zo, mutanen gari ba a musu tsari na su aikin da kansu ba. An ƙyale 'yan ƙato da gora wanda vigilante ne, ba wani training, ba wata doka, ba abin da aka yi. Amma mu kasan da muka yi Hisba, sai da muka yi doka a majalisa muka sa hannu, sai da muka yi ƙa'idoji, akwai littattafai na ƙa'ida na aikin. Kuma kafin a ƙaddamar da su sai da muka yi shekara ana ta ba da training. Har ɗiban su muke mu bar gari a kai su waɗanda suka yi kwamandojin nan, a gaya musu mun samo tsoffin 'yan doka, mun samo tsoffin 'yan sanda, mun samo tsoffin sojoji, suna ba su training. Har aka wayi gari, yana daga cikin, wallahu alam, abin da isa har zuwa yau a Kano, kuma da taimako dai na Allah, ba mu samu wannan haɗaniya. Kaga dai maƙotanmu Katsina suna, maƙotanmu da Zamfara da waye duk da Kaduna duk ana ta yi.
Gaskiya.
Amma mu saboda wato 'yan Hisban nan, shi sa da aka zo da maganar state police, 'yan sandan state, ni a Kano, duk da dai su sun tafi sun yi, amma da a ce an ƙarfafa aikin 'yan Hisba. Wata gaba kuma, wato da shi ma za ka yi wasu federal government da uzuri, har yanzu yawan 'yan sandanmu bai taka kara karya ba. Ina jin har zuwa bara ana cewa ba su wuce 350,000 ba zuwa 400,000.
Haka ne.
Har yanzu ba, yanzu ka ɗauki Egypt, su miliyan 80 ne da 'yan kai, mun ninka su har da 'yan kai sau biyu, suna da 'yan sanda miliyan 1 da ɗori. Amma mu muna da mutane yau miliyan 200 da 'yan kai, har yanzu 'yan sandanmu ba su wuce 400,000 ba. In ka tara fa da sojoji na ƙasa, army, da na ruwa da na sama, da 'yan sanda da civil defense da duk wani jami'an tsaro masu ɗaukan makamin bindiga, ba su kai miliyan 1 ba. Shi sa yanzu misali, shi sa kullum ake ɗiban su rududu. Da an yi attack a Zamfara, sai a kwashe su su je, kan su gama aiki a nan an yi attack a Katsina, su ne da za a sake gutsuro wasu a kai su, haka haka. Wata illa ta uku, rashin haɗin kan gwamnatocin su kansu. Yanzu duk da bala'in nan da yake faruwa tsakanin Zamfara, Sokoto, Kebbi, kan ma ka sako su Katsina, su ukun nan ai da jiha ɗaya ce, kuma kome nasu ɗaya ne. Amma har zuwa yau, in dai ba jiya ko shekaran jiya aka fara ba, ba wani abu da jihohin nan uku suke haɗuwa suna yi tare don su maganta wannan illa. Kowace jiha ta haifar da dakarunta daban, wannan jiha tana nata daban, wannan tana nata daban. Kowa jira yake, a'a, bari ya tasa dabarar, federal government ta zo ta maganta. Idan ma misali kuɗi za su haɗa su ɗau wani mataki, su zo su haɗu. Yanzu ka ga ai a nan South West, jihohin nan guda shida na Lagos, Oyo, Ondo, Ogun, Ekiti, sun haɗu sun haifar da wata cibiya ta tsaro da suke kira Amotekun ko?
Haka ne.
Sun samu shugabanci iri ɗaya, sun samu wato ƙa'ida iri ɗaya, sun samu uniform iri ɗaya. To mu me zai hana misali Sokoto, Kebbi, Zamfara su yi wani tsari tare? A'a, Kaduna, Kano, Katsina, Jigawa su yi wani tsari tare. Borno, Yobe, Taraba su haɗu su yi wani tsari tare. Wato ɗaya daga cikin illolin da wato kafa jihohi mana mu a arewa, Kowace jiha tana ganin kamar cin gashin kanta take ci, tamkar wata ƙasa ce daban a ware.
Ba ruwanta da 'yan uwanta.
Ba wasu. Yana daga cikin, wallahi, wato da na zama gwamna ban fi shekara 2 ba, abin ya dame ni, na fahimci cewa ɗaya daga cikin illar mu, ba wani abu da muke haɗuwa a yi tare. Ta yi mutum ya ce, to wani ƙoƙari mutum ya yi ko ka sayar da wannan tunani? Wallahi mun yi, illa ba yabon kai ba. Na yi ƙoƙarin da muka yi wannan tsarin na Hisba, da muka yi tsarin kwamishin ɗinmu na makarantun tsangaya don a hana yara bara a titi. Muka tsara, muka haɗin gwiwa da Arewa House na Kaduna da masana. Muka zo mitin na gwamnonin Arewa, muka ce bari za mu gabatar da maƙala da tsare-tsaren da muke yi domin mu sharing shauran ma a zo a haɗu. Ba mu ce lallai sai an yi irin wanda muke ba, amma in kowa ya zo aka haɗa ƙwarya guda ɗaya, a yi gyare-gyaren wanda muke ɗin a yi. Ba wanda ya yi. Akwai ma wani a wurin mitin ɗin. A sannan mu 19, ina jin mu ANPP ba mu fi state biyar ba. Wani ya tashi sai ce, ha, mu rasa inda za mu koyi wani al'amari sai daga gwamnatin APC, ANPP. Wato abin ya ban takaici. Har sunan jam'iyya ya zama dalili da ba zan koyi wani abu na gari daga wurinka ba.
Babu.
Bayan a addinance ma tarihi ya nuna mana Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi recruiting kafirai akan wata sana'a da wani ilimi da suka zo suke koya wa 'ya'yan musulmi wannan sana'ar da wannan ilimin da ba su da shi. Ba laifi ba ne. Ba akwai kisar shaiɗan ma da Abu Huraira ya kama shi yana sata, a ƙarshe dai labarin shi ne ya koya, ya ce da shi Ayatul Kursiyu ya karanta za ta masa maganin shaiɗan. Da ya zo ya gaya Manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ce gaskiya ya gaya maka, ka karɓa ka yi aiki da ita, duk da dai shi shaiɗan ne. Ka karɓi aiki na gaskiya ko a hannun wato shaiɗan ne, to bare kuma wanda tare kuke. To gaskiya duk irin wayannan abubuwan, shi sa ni a tunanina, duk laifin da za mu ce yana hannun federal government, mu ma mu fara kallon mu a jihohin me namu gwamnatocin suke yi da nasu kuɗaɗen da haɗin gwiwar. Federal government za ta zo ne kamar wato 'yar rakiyar. Me kake yi a gida, in zo in taya ka mu maganta. Amma kowa ya miƙe ƙafa. Saboda Allah, a jihohin an miƙe ƙafa ana jiran federal government ta zo da soja, ta zo da 'yan sanda, ta zo da DSS, a zo da sama, a yi harbi, a yi waye. Wannan rigimar ta insurgency ɗin nan da kidnapping da kashe-kashe, ƙarfin soja ba shi zai kashe hana wannan abin ba.
Me zai kashe?
Yana dai da tasiri, amma babban abin da zai hana shi ne a gwamnati ta yi wani jagoranci, al'umma su shigo cikin tsarin harkar tsaron. Tunda ba wani abu ne da watakila wani zai ce kawai wani shaci faɗi ne. Aƙalla ba wai yabon ka mun yi, an gani. Ko da ba mun bar gwamnatin nan, even though an yi wa sarere da abin Hisban ba mun tafi, a gaskiya har gobe ko mai tafiya a titi, mai wanda bai san me ake ba, ka tambaye shi zai gaya maka, eh, har gobe Hisba tana da tasiri. Kuma suna kawo labari. Da farko da muka yi, 'yan sanda sai suke ganin kamar kishiya za a yi musu. Dokar farko ma da muka yi a cikin dokar Hisba shine za su taimaka wa jami'an tsaro gurin gudanar da aiki. In sun kama masu laifi, Hisba baya cikin dokar su su kai kotu.
Babu.
'Yan sandan ake ba, kuma kotun dai magistrate da waye ake kaiwa. An kai ga wato wallahi har cikin barikin soja Hisban mu ta shiga ta aiki tana kama masu laifi. Da muka yi dokar hana shan giya a fili, Muka je muka sa 'yan Hisba suka je cikin abin da ake kira mami market na cikin bariki. Za ka tarar da ana sha, an zauna ana shan burkutu ana, muka ce ba mu yadda ba. Shugabannin sojan suka nemi su tada ƙayar baya, ai dokar mu ta Kano ce ba za, muka ce a'a, wannan barikin yana cikin dokar Kano don a cikin ƙasar Kano yake. Sai dan ɗaukansa za ku yi hanyar a sama. Kuma tilas suka bi. Mun sha kamo motar soja, an yi ungulu da kan zabo, an suko giya a ciki. Za a wuce da ita, 'yan Hisba su fita sun kai su 100 su tare motar su kamo su kai ta bariki kuma a kai kotu. So duk irin wani abubuwa dai da nake ni a fahimta ta, wato aiki ne da kowa sai ya ba da tasa gudunmuwar. Ana yawan faɗan wannan, za ka ji shugabanni suna ai kowa sai ya ba da gudunmuwa, to amma me aka tsara na mutane su ba da gudunmuwar? Sai ka yi musu tsari.
RFI.